اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda da falalarsa wanda duk ya shirya ya shirya, da adalcinsa wanda ya bata kuma ya bata. Ba a tambayan Allah akan me ya aikata, bayi su ake tambayan su me yasa suka yi kaza. Ba wanda ya sai juyar da al'amarin Allah, ba wanda ya sai bididdigi akan hukuncin Allah. Ya shiryar da mu zuwa ga musulunci, ya sanar da mu alƙur'ani, ya sanar da mu sunna, ya sanya mu cikin mafi alherin al'umma, ya ba mu sutura mai kyau. Mafi alherin sutura ita ce suturar takawa da tsoron Allah. Muna gode masa godiya mai tarin yawa mai albarka kamar yadda yake so kuma ya yadda. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai, tabaraka wa ta'ala, a samansa da ƙasarsa. Kuma ina shaidawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawansa ne kuma manzansa ne, mai tsira da amincin Allah sabbata gare shi. Rahama ce gare mu zuwan annabi, rayuwar manzon Allah albarka ce gare mu, kuma shine hasken wannan al'umma, shine dalilin shigan aljannan wannan al'umma. Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya ƙara masa matsayi, Allah kuma ya haɗa mu da shi a gidan aljanna. Bayan haka, yan uwana musulmi, wannan huɗuba ta yau tana magana ne akan wato larurantuwar samar da zaman lafiya a cikin al'umma da kuma toshe duk wata kafar da za ta iya kawo barazana da rashin kwanciyar hankali a cikin wannan al'umma. Ba don komai ba, saboda dalilan da huɗubar za ta yi bayani. Jama'a, saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da ya aiko zuwa ga halittar ƙasa da kuma addini da Allah madaukin sarki ya zaɓawa wannan al'umma, wannan halitta, shine mafi tsadan abu da Allah ya bawa ɗan adam, kuma shine mafi girman baiwa, shine khiratullahi lil insan. Wannan addini shine zaɓin da Allah ya zaɓa wa ɗan adam. Allah ya zaɓa wa ɗan adam ya yi addini, kuma addinin musulunci, kuma rayuwarsa ta rayu ta kasance akan tsarin rayuwar addinin musulunci, kuma ya ƙaddara hanyar da za a gamu da shi, a haɗu da shi, ita ce hanyar bin wannan addini, kuma shine cikakkiyar ni'ima da kuma falala mabayyaniya ga wannan al'umma. ‘Yan uwana ‘yan Najeriya, a gabanmu da bayanmu akwai abubuwa da suke faruwa na baƙin ciki da ɓacin rai da saka hawan jini da ciwon zuciya a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka, ƙasar Najeriya. Mu 'yan Najeriya ne, kuma dole mu kare ƙasarmu, kuma dole mu yi kishin ƙasarmu, kuma dole mu tashi tsaye mu yaƙi duk abin da zai iya kawo mana rashin zaman lafiya da kuma zai ƙulla mana fitina a cikinmu. Saboda yau babu abin da ya saura a hannun maƙiya, makamin da ya saura suke mana barazana da shi shine irin su wargaza ƙasar, su hana ta zaman lafiya, su hana ta kwanciyar hankali, kamar yadda suka yi wa wasu ƙasashe. Suna cikin ni'ima amma ba sa rayuwa a ni'ima. Suna da arziki amma arzikinsu ya lalace. An sa sun kashe kawukansu, sun zubar da jinin junansu, sun jefa kansu cikin tsoro. Abokanan gaba kuma sun koma gefe suna ta musu dariya. Kuma 'yan Najeriya, ku mai da hankali, ku yi tunani, ku yi amfani da ƙwaƙwalwarku mai lissafi da basira, ku haɗa kawukanku, ku zauna lafiya da junanku kafin abun baƙin cikin da zai same ku, Allah kiyaye, ya zo ya same ku kuma ba wanda zai taimaka muku. Duk wanda ya shigo da sunan taimake ku, wallahi zai shigo ne sai ya ga meye abin da zai amfana da shi. In kuka tirkime da faɗa, ya ga me zai ƙaru da shi in ya zo ya shiga rabiyar faɗa. Ba a rabiyar faɗa yanzu a duniya a banza. In mutum ya zo rabiyar faɗa, to yana raba ku faɗa kuma yana amfanuwa da abin da zai amfana a cikin ƙasar. Tunda kun shagaltu da faɗa, kun shagaltu da yaƙi, kun shagaltu da rikima, ana ta ƙirƙiro mana wasu abubuwa da ba su kai sun kawo ba don a raba kawukanmu, a jefa mu cikin fitina. Amma muna dogon bacci, ba mu faɗaka ba, ba mu faɗaka ba. Abin da bai kai ya kawo ba a cikin addini sai a mai da shi issue, sai a mai da shi babbar matsala, kuma a yi ta girmama ta. Hukumomin da ba su tunani mai ƙarfi ba su ta kambama abin. Ba komai ba ne, wata wuta ce ake so a hura, ko ta kama yau, ko ta kama gobe, ko ta kama jibi. Tarihi ya tabbatar da haka.
Yau da gobe ta tabbatar da haka. Ku zama uqala, ku zama masu hankali, ku zama masu basira, ku zama masu tunani. Ba ka da wata ƙasa da za ka rayu ka ji daɗin rayuwa sama da Najeriya wallahi. Tunda Allah ya ƙaddara maka a nan kake, duk inda ka je sai ka nemi takardar zama, duk inda ka je sai ka ba da haraji, duk inda ka je kana jin tsoron za a iya sallaman ka, za a iya koran ka. Amma a ƙasar ka ne kake cikin aminci, duk wanda ya ganka ya san ƙasar ka ne, kana da cikakken iko. To yaya za ka bari a shigo ta hanyar addini a wargaza kanku, a haɗa ku faɗa da juna da yaƙe-yaƙe, ana da'awar sai mun kashe, ana da'awar sai mun zubar da jini, ana da'awar sai an yi kaza, ana ta ba mutane haƙuri, amma sun rafkana, sun ruɗe, sun shiga fitina, ba su gane bala'in da yake gabansu ba. Sun mai da hankali akan abin da bai kamata su mai da hankali akan ba. Akwai manyan abubuwa a lokacin da aka ɗauki hankalinmu akan wani abu, ashe ana ƙulla wani bala'i a ƙarƙashin ƙasa, muna ta bacci ba mu sani ba. Ku sani cewa akwai abubuwa da yawa da ake nufin mu a wannan ƙasa na ƙoƙarin baza ita ƙasar da kuma baza bayan Allah a cikin ƙasar, a jefa 'ya'yanmu da iyayenmu cikin gudun hijira, a jefa mu cikin bala'i, a hana mu cin kasuwa, a hana mu shiga ayyukanmu na gwamnati, a hana jami'an tsaronmu mu'amala, a hana talakawanmu yawo a gari, a jefa mu cikin bala'i. A lokacin da muke cikin bala'in kuma masu cin arzikin ƙasar suna can, su kuma suna ta tono, suna ta cin abin da za su ci. Ku faɗaka, hakan fa ya faru akan wasu ƙasashe da yawa ba ku ba. Da haka ku ɗin ma bai gagara ba idan ba ku zama wayayyu ba. Sannan kuma da jefa mutane cikin tsoro, ana ta shirin ya za a sa mutane cikin tsoro, ana ta shirin ya za a kori mutane daga garurukansu, ya za a sa su 'yan gudun hijira. Yau a cikin Najeriya garuruka nawa ne suke gudun hijira suke tafiya wata jiha? Har yanzu ba mu farga ba. Nan da shekara 10 duk an yi wannan. Gari ne a cikin arewa ba zai zaunu ba. An mai da 'yan garin sun tafi gudun hijira, gudun hijiran da ba ta da gata, ba irin gudun hijiran duniya in ka je ƙasashe su taimake ka su baka yadda za ka rayu ba. A'a, irin gudun hijiran da ba gata, gudun hijiran wahala, gudun hijira na yunwa, gudun hijira da ɗa zai rasa ubansa, uwa za ta rasa ɗanta, yarinya budurwa za ta yi zina ta ciyar da kanta, 'yan iska su ta iskancinsu, su ta shakiyanci da tsiya, ai ta yawo ana yaɗa sharri da fasadi. Ba mu farga ba. Wai wannan duk har yanzu hankalinmu bai kawo wannan ba. Haka 'yan uwana musulmi da kuma dukkan 'yan Najeriya gaba ɗaya, ina tunatar da ku, ina kuma tunatar da kaina, ni kaina da nake magana, cewa wallahi akwai babban ni'ima da Ubangiji ya mana a wannan ƙasa mai albarka, ita ce ni'imar wato zaman lafiya. Duk wata daula, duk wata ƙasa da ka sani, babban abin da take nema, priority ɗinta, babban abin da gwamnati take fara tabbatarwa shine zaman lafiya. Ba maganar asibiti ba, ba maganar titi ba, ba maganar hulɗa da ƙasashe, ba maganar, a'a, a fara samun kwanciyar hankali. 'Yan ƙasa su zauna lafiya, su ci abinci, su je kasuwa, masu noma su yi noma, 'yan kasuwa su buɗe shago, a yi hada-hada. Gwamnati ta fara tabbatar da wannan a cikin al'umma. Wannan shine larura wanda duk wani ɗan siyasa da zai shiga kujerar siyasa, neman kujera, ya kamata ya sani wannan shine abin da ake buƙata farko. Duk wani abin da za ku yi wa mutane in ba ku ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali ba, me kuka yi? Duniyar ana iya cinta ne ba kwanciyar hankali? Ana iya hawa mota a ji daɗi ne ba kwanciyar hankali? Ana iya auren mata ne a ji daɗi ba kwanciyar hankali? Ana iya tafiye-tafiye ne a ji daɗi ba kwanciyar hankali? To ya za a zo a mai da hankali akan wani abu daban ba zaman lafiya ba? To kuma cikin ni'imar da mu Allah ya mana a Najeriya, a cikin ni'imomin akwai zaman lafiya ɗin a wasu wurare. To ɗan inda ya saura ɗin ma ana neman sai an jijjige shi, a jefa mu cikin da bala'in da ba mu shirya masa ba, a saka mu cikin yaƙin da ba mu kimtsa masa ba. 'Yan Najeriya, kun tanadi abincin da za ku ci in aka rikice da yaƙi a ƙasar nan na shekara ɗaya, na shekara 2? Kun tanadi ruwan da za ku sha in ƙasar ku ta rikice da yaƙi na shekara 1 ko shekara 2? 'Yan Najeriya, kun tanadi asibitin da za ku je yayin da ake yaƙi ake kakkashe ku ko kuke zubar da jini? Asibiti ba zai je ba, kasuwa ba zai je ba, ofishin gwamnati ba zai je ba. Kun yi tanadin wannan kafin ku jefa kanku cikin bala'i? Ya za ku bari ana ziga ku kuna ɗaukan ziga? Ya za ku bari wanda ba ku sani ba yana ta jefa ku cikin bala'i kuma kuna ɗaukan ziga? Ba a yin yaƙi sai an yi tanadi. Ba a barin ƙasa ta wargaje sai an yi tanadin abin da za a ci. Kai yanzu ɗan Najeriya in aka ce kai gudun hijira, ina za ka je? Nijar? Kamaru? Ghana? Chadi? Ina za ka?
Ina za ka je? Wani ƙasa ce wannan cikin ƙasashen nan tafi ƙasarka, tafi ta kasuwanci, tafi ta arzikin ƙasa, tafi ta ruwan sama, tafi ta noma, tafi ta abinci? Wace ƙasa ce? To in ma za ka yi gudun hijira, ina za ka tafi? Yaya baka da wayo? Ku masu mulki da kuka miƙe gaba kuna mulki, kuka manta da larurar zaman lafiya da kwantar da hankalin mutane. Kuna jin idan babu zaman lafiya za muku jiniya ne? Kuna jin za a nuna ku a talabishin kuna bayani ne? Kuna jin za ku isa ku yi yawo a gari ne in babu zaman lafiya? In bala'in yayi bala'i, ba wani wanda zai samu nutsuwa, kowa gudu zai yi. Ba gwamna, ba shugaban ƙasa, ba sanata, ba ɗan majalisa, ba ciyaman, ba soja, ba ɗan sanda. Allah ya raba mu da rashin zaman lafiya, Allah ya raba mu da tashin hankali. Ni'imar zaman lafiya, duk wata daula da ka sani, wallahi abin da take nema ta tabbatar kenan a duniya. Shi yasa za ku ga cikin ƙasashen da kuka fi yawan zuwa ko kasuwanci ko neman lafiya ko yawon buɗe ido, ai sai da ƙasar ta tabbatar da nutsuwa da kwanciyar hankali da zaman lafiya ka iya yin tikiti, ka iya yankar biza ka je ƙasar. Su sun yi ƙoƙari sun samar da zaman lafiya a ƙasar, shugabanninsu ba su yi wasa da abin da ya shafi zaman lafiya ba. Kai kuma kana nan ana ta faɗa, haɗa ka faɗa da maƙocinka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi Ibrahim ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce ya Ubangiji ka sanya wannan ƙasa, wannan gari nawa na Makka da kewaye ya zama mai aminci, mai zaman lafiya. Abinda Annabi Ibrahim ya fara roƙa a duniya a wajen Allah kenan. Rabbi ja'al hadha baladan aminan. Allah ka sa wannan gari ya zama amin. Wai me yake nunawa? Ashe ko addinin ma za a yi, ko mai addini, ko mai aƙida, ko mai musulunci, ko mai sunna, ko ma mai kai har ma mai bid'a da shirkar, ai ba zai iya yin bid'a tasa da shirkarsa ba. Ai mai sunna shi ma ba zai sunnan ba idan babu zaman lafiya. Ai sai kuna da zaman lafiya ne kuke da naman raddi. Wane zage wane, wane zage wane, wane mai da martani. Ba sai da zaman lafiya ne za a tara ku yi Allahu akbar, an yi wa wane kaza, an yi kaza ba. In suka baza ƙasar, ba limami, ba wani malami mai wa'azi da ya zo ya isa kafa lasfika ya wa'azi, babu shi. Lokaci ne da uba yake guduwa ya tafi ya bar matansa. Ƙananan 'ya'yanka jarirai, wallahi al'azimu ba za ka neme su ba. Kawai in ka tsira ma sai ka ce alhamdulillah. Ya labarin ƙananan jarirai 'ya'yanka, ce Allah kare su. Kar ku bari wannan bala'in ya zo mana. Kuma ita wutar fitina daga kaɗan kaɗan take farawa. Kun ga ɗan abin da kuke gani a social media, ana kaza, ana kaza, ana ɗaukan wasa ne, wasu na izgilanci da shi na kaza. In fitina ta ɓalle, baka da sojan da ya isa ya hana fitina a ƙasar nan. Allah ya kiyaye, in fitina ta ɓalle, fitina mai sunan fitina, baka da ɗan sanda. Duka duka 'yan sanda da sojojin Najeriya gaba ɗaya mutum nawa ne? Bindigogin da jami'an tsaron suke da shi za su yi controlling wannan al'umma mutum nawa ne? Sun kai miliyan ne? Ba su kai ba. 100,000 kaza ne yan adadi. To su ne za su iya kare ka? Yaya Allah ya rufa muku asiri 'yan Najeriya, kuna nema ku tona kanku asiri, musamman arewa. Ya roƙi Allah ya ce ka sanya wannan gari ya zama mai aminci. Sannan sai ya roƙi abinci. Wai abinci ma ba a cinsa a ji daɗi sai da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Warzuq ahlahu min samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Allah ya ce qala wa man kafara. Har wanda ya zama kafiri ma za mu je da shi daɗi, za mu tsare shi, zai amfana da ni'imar zaman lafiya, amma a kiyama za mu yi hukunci a kansa. Ashe har kafiri ma, ashe har wanda ba musulmi ba ma yana buƙata a zauna lafiya. Ai shi ma ba zai kafircin sa ba, ba zai tsayar da zai yi ba, ba zai duk barnar da zai, ba zai zagi Allah ba, ai sai da zaman lafiya ko. Ku kula ƴan uwana, duk wani abun sha'awa da duk wani ɗan itace mai daɗi da duk wani jin daɗi da ɗan adam ka iya yi da mace ko kuma saka riga ya ji daɗi, wallahi ba za a taɓa yin wannan ba. Ko hawa mota a ji daɗi, ko a gina manya-manyan gidaje, ko a shiga ofis, ko a yi hada-hadar kasuwa, a buga waya an ci riba kaza, an yi kaza, ko a yi taro, ko a je masallacin juma'a, ko a je masallacin idi, ko a yi taro, a je karatu, a yi Allahu akbar, a yi raha, a yi kaza. Duka waɗannan abubuwan billahi azimu ba za su yi ba idan ba ku da zaman lafiya. Ashe zaman lafiya shine abin da ya kamata ku mai da hankali a kansa. Kada ku yi wasa da duk abin da zai kawo muku hargitsi da firgici da tashin hankali a cikin ku.
Allah ya ta tsoratar da mu, yana mana wato guri, yana cewa ku kula fa, wazkuru ni'matallah alaikum, ku tuna ni'imomin Allah akan ku da yawa da yawa. Wazkuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhatafakum an-nasu fa'awakum. Ku tuna lokacin da ku yan kaɗan ne a ƙasa, kuna jin tsoron a ciccizge ku, a ɗaɗɗauke ku, saboda ba ku da aminci, ba zaman lafiya. Idan mutum bai da zaman lafiya yana jin tsoron abokin gaba, amma Allah ya matso da ku, ya taimake ku. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim. Allah ya ce yanzu mutane ba su gani ba mun sanya wannan harami, mun sanya wannan gari mai alfarma ya zama mai aminci. Allah ya girmama Makka, ya yabi garin Makka, ya yabi wannan guri da yabo mai kyau, shine Allah ya bashi aminci da zaman lafiya. Amma a gefen garin ana nan ana kashe mutane, ana ta ɗaukar rayukan mutane a wancan lokaci. Afa bil batili yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfurun. A cikin Ankabut Allah ya ce mun ba su harami mai aminci, mun ba su wurin zama mai aminci da sauransu. Manzo Allah yake faɗa a cikin hadisi ingantacce, duk wanda ya wayi gari a cikin ku yana cikin aminci cikin iyalinsa, Allah ya ba shi lafiya, kuma yana da abincin da zai ci na yau kawai fa, to kamar an haɗa masa duniya ne da abin da ke cikinta gaba ɗaya. In ka wayi gari kana da cikin zaman lafiya a cikin iyalinka, ka wayi gari kana da lafiya a gangan jikinka, alhamdulillah za ka taka ka fita. Ka wayi gari kana da ɗan abin da za ka ci ko da a yau ne kaɗai, annabi ya ce albishirinka kamar an haɗa maka duniya ne gaba ɗaya, shine zaman lafiya. Duk ƙasar da take akwai zaman lafiya to shine rayukan suke samun kwanciyar hankali, zukatansu yake cikin nutsuwa. Ko da ƙasar ba ta da tarin kuɗi da abubuwan more rayuwa, amma da kaga 'yan ƙasan zaka gansu cikin nutsuwa, saboda akwai me? Akwai zaman lafiya. Kuma bari ku gani, zaman lafiyan ta dalilinsa ne ake samun arziki. Yanzu mu a nan arewa nawa nawa ne kamfanoni da ake so a investment daga ƙasashen waje, sai su ƙi zuwa arewa su yi, saboda an riga an ɓata arewa, an ce arewa akwai kisan kai, arewa akwai kidnappers, akwai Boko Haram, arewa akwai rikicin addini, arewa akwai faɗan ƙabilanci, arewa akwai kaza. An yaƙe mu ta hanyoyin da mu sani ba. Billahi azimu, kamfanoni bila adadin masu investing na kuɗi na harkar kasuwa bila adadin na duniya ba sa yadda su zo ɓangaren arewa. In ma za su yi a Najeriya sai dai su je kudu. Ba a cuce mu ba. Wannan duk muna bacci, yaranmu da 'yan jaridanmu da 'yan siyasa mu duk sun yi bacci ba su sani ba. Wanda investment a ƙasa, shigan kamfanoni da hada-hadar kasuwa shine yake gina ƙasa. Kaga ana rayuwa cikin ni'ima, mai gida ya sai gida ya gina gida, mai hawa mota ya hau, mai cin abinci ya ci abinci, a yi hada-hada, mutane suna da aikin da za su yi. Shi yasa ai jobless suka yi yawa a cikin mu, marasa aikin yi sun yi yawa, shi yasa sata yi yawa a cikin mu, shi yasa aka bawa masu zaman banza a cikin mu bindigogi suke kashe mu. Wannan ya haura gida, wannan ya saci wata, komai fa sata ake a ƙasar nan. Wutar lantarki, wayar lantarki a sace ta, wayar gidanka a sace, a saci mota, a saci batirin mota. Har yanzu ɗan Najeriya lalacewarsa bata kai wato bai gaza wai ya saci batirin mota ba, a saci tayar mota, a saci takalmi, ƙananan sata, a saci waya, a yi sane, a ciri agogo, a ciri abu, komi ƙaramin abu na ƙasƙanci sai an sata. Duk abin da ka ajiye sai an sata. Ka san me wannan yake nunawa? Ƙasar ce ba aikin yi. Mutane suna buƙatar su surviving, suna buƙatar su rayu, amma babu abin da za su rayu. Kuma ɗan adam Allah ya yi shi dole ya ci ya sha. Da haka ba maganar tunanin Allah ya ce ko annabi ya ce, duk inda mutum zai iya fusga sai ya fusga. Barayin mota bila adadin suna nan, barayin wayoyi, ai ta kashe ɗan adam a Kano, an kashe ɗan adam bila adadin akan waya ta 30,000, 40,000, 50,000. A saci akuya, a saci kaza. Ka gaya min menene ba a sata? Kuma barayin baki ne, yan cikin ku ne, yaran ku ne da kuke haifa. Me ya faru? Kun yi sakaci, ba ku gane larurar ku ba, ba ku gane me ya kamata ku mai da hankali a kansa ba. Sai kuka mai da hankali akan wani abu, aka talautar da 'ya'yanku, aka talautar da ku, kuka zama cikin rayuwa cikin baƙin ciki da tashin hankali. Yanzu nan duk wanda ya zo da babur a cikin ku, ana gama huɗuban nan da an gama sallah, bai isa ya wani zikiri ko salatin annabi ko karatun alkur'ani mai tsawo ba, wallahi sai ya fita. Saboda in bai je da wuri ba, kaga dai duk a masallaci muke ko, to wallahi ba maki akwai barayi a nan. Takalmi yanzu duk cikin ku wanda ya zo masallacin nan takalmi na ƙwarai kun ga shi gashi ya sa shi akan kanta. Talauci, mutuwar zuciya, lalacewa, takalmi, kwaman takalmi, mutum ya saci takalmi, silifa fa sabuwan ka zo da shi nawa kuɗin silifa, wai sai an sace.
Wace irin al'umma ce wannan? Komai ya lalace. Rigar ka in ka cire ka rataye ta, kafin ka dawo ban ɗaki wani ya ɗauke ta. Banda abin da yake faruwa cikin gidajenmu. To wannan duk bai isa ba, kuma ana nema a ɗora mu cikin bala'i na rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yan uwana, in ana da zaman lafiya shine za ku samu zaman lafiya akan dukiyarku da duk abin da kuka mallaka. Wallahi idan babu zaman lafiya, ba wani wanda ya sai ya hau sabuwar mota ya yawo da ita, tsohuwa ma a hanya za a tsare shi, a kashe shi, a ƙwace ta. Babur ɗin da kake hawa, zaman lafiya yasa kake hawan sa. In babu, wallahi wani zai buge ka kuma ba wanda ya isa ya hana. Rayuwa ce za a yi ta mai ƙarfi ya danne mara ƙarfi kurin. Da zaman lafiya ne ake kare mutuncin mutane, in ba ka ba wani zai zo ya ci mutuncinka kuma ba abin da zai faru. Da zaman lafiya ne mutane za su yi wa Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala bauta. Da zaman lafiya ne za a tsaye da shari'ar Allah a bayan ƙasa. Da zaman lafiya da inuwar lafiya, da zaman lafiya ne ake samun itmi'inanin nufus, samun kwanciyar hankali da nutsuwa na cikin zuciya, a samu huɗu, kwanciyar hankali, gari yayi shiru, a samu kam, al'amura su zauna lafiya, sai da zaman lafiya. Amma wallahi idan aka rasa zaman lafiya, za a samu hayaniya, alfauda a cikin gari, a cikin ƙauyuka, a cikin tituna. Sannan dukkan masalih, duk wani abu na amfanin ɗan adam wallahi sai ya lalace. Za a samu yaƙi da zubar da jini da kashe-kashen mutane idan babu zaman lafiya. Ku lura da kyau ya ku ƴan uwana musulmi, akwai ƙasashen da ai sun faɗa ramin, ku ne kuke kan hanya amma ba ku gane ba har yanzu. Ƙasashe da yawa kuma abun baƙin ciki da tausayi, wallahi dukkan su ƙasashen musulmi ne. Duk ƙasashen da ake faɗa da rashin zaman lafiya yau a duniya, in dai ana kashe mutum, ku lura da kyau za ku ga ƙasashen musulmi ne. Ku gane remoting ake yi, shiryawa ake, tsarawa ake yi saboda a hana ku nutsuwa, amma har yanzu ba ku farga ba. Kuna tare, kuna sallah, kuna kaza, kuna ƙirƙiro kanku rikici, kuna ƙirƙiro kanku faɗa, kuna ƙirƙiro kanku bala'i da ba za ku iya controlling ɗinsa ba in ya ɓalle Allah ya sauwaƙe. Yanzu misali, akwai ƙasashen da wallahi sun ɗauke tsammani akan zaman lafiya, sun yadda kawai ƙasar ma sai dai a mutu gaba ɗaya kawai a tafi har kiyama ta tashi, ba za su taɓa komawa yadda suke a da ba. Allah kada ya kawo mana wannan abun a Najeriya. Ku duba ƙasar Iraki. Ka san ina ne Iraq? Wallahi ƙasar Iraki malam tana cikin ƙasashe masu dukiya da arziki a duniya. Menene arzikin duniya? Ba dai man fetur da gwal ba? To wallahi a ƙasar Iraki malam, wallahi akwai gurin da rijiya, in kana tona rijiya zaka ga fetur. Rijiya. Daga tona rijiya zaka ga alamar fetur a wurin. Allah ya musu duk ni'ima kuma ya ba su musulunci. Malaman musulunci da yawa a Iraki suka rayu, da na da da na yanzu. Amma yau a cikin ku akwai wanda ke tunanin bari ya je Iraki ƙasar iya buɗe ido? Kama santa? Je ka ga talauci yadda ya danne Iraki, amma fa akwai fetur a cikin ƙasa, ba su isa su tona ba. Suna zaune a cikin fetur ɗin, suna zaune a cikin gwal ɗin, suna zaune a cikin uranium ɗin, suna zaune a cikin ƙasa, amma ba bar su da kwanciyar hankalin da za su je gwamnatin ta toni arzikin ta yi wa ɗan ƙasa aiki ba. Ko alhazai ne suka je aikin Makka, in ka ga alhazan Iraki a cikin talauci za ka gansu. Bus bus da suke zuwa daga Iraki suna kawo alhazai Makka, suna kawo su aikin hajji, za ga su ne tsofaffin bus bus. Suna da fetur, sun fika fetur. Suna da imani, suna da kaza, amma an hana su ɗabbaka imanin. Ta me? Ta hanyar yaƙi da aka shuka musu. Suka yi da suka yi faɗa. Yau ƙasar Iraki ko karatu ka samu sai ka yi bincike in je ko baran je ba, ko scholarship aka baka. Duba Somaliya. Masha Allah. Somaliya tana da tarihi mai kyau na ilimi. Su ma suna da arziki da Allah ya ba su irin nasu a ƙasarsu. Amma yau Somaliya malam da bindiga ake yawo. Somaliya yau bindiga faɗa. An ɗan samu kwanciyar hankali amma a tsammani ne. Muna da abokanai da muka yi karatu da su 'yan Somaliya, suna gaya mana. Suna ce mana 'yan Najeriya ku gode wa Allah. Kana jin dai ana Somaliya. Ka taɓa jin wani ɗan kasuwa ya ce bari in je Somaliya in saro kaya? Ka taɓa jin wani mai yawon buɗe ido ya ce bari in je ƙasar Somaliya? Ka shiga. Su ma 'yan ƙasar ya suke rayuwa. Duba Palestine. Wa ma adrakum ma Palestine. Ku duba ƙasar Palestine. Mala a cikin ramuka suke rayuwa. Rijiyoyi suke rami a cikin ƙasa. Gari guda za a cikin ƙasa. Duba Gaza.
Wannan tsibiri na Falasɗinu yana cikin tsibirin da ya fi ko'ina arziki a duniya. Komai Allah ya ba su, komai, da ƙasar noma da arzikin cikin ƙasa, komai suna da shi. Yana daga cikin dalilin da ya sa Yahudawa suka sa wannan guri a gaba. Annabawa nawa suka rayu a wurin? Wannan masallacin Masjidul Aqsa, annabi ya je wurin, Annabi Ibrahim ya je, Annabi Suleiman, annabi, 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 duk dabdalan annabawa gaba ɗaya da manya-manyan malaman duniya a wannan tsibirin Sham ɗin suka yi gaba ɗaya. Yau ku duba inda ardu Sham ta zama. Duba Syria, duba faɗa ƙasar Bashar al-Assad, duba kashe-kashe, duba zubar da jini. Larabawa da suke cikin ni'ima mala, ga shuke-shuke, zaitun kawai ya isa su rayu da shi a duniya, ga mai, ga wadata, ga abinci, amma yau layi suke ana ba su abinci. An rusa asibitoci a Falasɗin. Wa yake magana kasuwa a Falasɗin? Wa yake magana kasuwa? Wa yake magana wani aikin gwamnati? Wa yake magana wani business? Suna rayuwa ne akan sadaka da a jefa musu abinci, da babanka da sirikinka da malaminka da sojanka da ɗan sandanka suna bin layi suna kokawar karɓan ruwan da za su sha. Me ya kawo wannan? Saboda an lalata musu zaman lafiyan cikinsu. Duba Afghanistan, ƙasa mai faɗi, mutane masu kishi, Allah ya ba su daji da arzikin ƙasa. Shekara nawa aka yi ana faɗa a Afghanistan, har da cewa Taliban sun karɓi ƙasar suna kai yanzu, har yanzu ba su gama warware bala'in yaƙin da suka shiga ciki ba. Wallahi daga jikinsu za ka gane suna cikin talauci. Ka taɓa jin wani ya ce bari in je Afghanistan? Ka taɓa jin wani ya ce zan yi tafiya zan biya ta Afghanistan ko dan ya je ya gama ƙasar? Duba Pakistan, har da Pakistan ɗin duk ƙarfin da take da shi, an yi lokacin da aka yi ta faɗa, aka yi ta yaƙi, yanzu ne fa suke ƙoƙarin farfaɗowa. Duba yadda ake neman haɗa su faɗa da India da Pakistan da waye da waye sauran. Duba wannan, ka karanta siyasar duniya ka gane. Duba Sudan, in ka dawo nan Afirka, kalli Sudan. Allahu Akbar. Malam Sudan, wa ma adrakum ma Sudan. Kun ga Sudan, akwai addini a Sudan. Kun ga ɗan Sudan yana da tausayi, ɗan Sudan yana da kishi. Ƙasar Sudan ta faffako, ta tashi, ta tashi, tana neman ta yi me? Ta yi ƙarfi. Farkon abin da aka fara sa sai aka haɗa su faɗa kudu da arewa. Sai aka raba kudu, aka raba arewa. Su jangaran su waye aka yi ta faɗa. Ka je ga yadda suke rayuwa. To bayan nan ma arewan ita take da ɗan musulunci, take da kaza, take da kaza. Ita ma arewan Sudan ɗin ba a ƙyale ta ba, sai da aka sa su yaƙi. Yau ina Sudan? Kai ka isa ka je Sudan? Suna da jirage, suna da universities. 'Yan Najeriya bila adadin Sudan, karatun medicine ne, karatun engineering ne, karatun menene. Malam, ƙarfin Sudan fa har ta kai ta shigo nan Najeriya, tana yin universities, tana yin colleges, tana yin makarantu, tana ɗaukan scholarship, tana kaiwa. Yau ina Sudan take? Na rantse da Allah, yanzu a arewacin Sudan ana tafiya kurin a daji zaka tarar da mutane gawa sun faɗi sun mutu. Ka san me kashe su? Yunwa. Sun yi gudun hijira, an kore su a garin su, an yaƙi da bindiga. Wannan ba wani abu bako ba ne ba, a wasu garurukan da bindiga za ka gani. Kuma su waye? Wallahi su ya su aka haɗa su faɗa, aka wari wasu a cikin su, aka ba su bindigogi, suka yi ta kashe junansu. Musulmi ya yi ta kashe musulmi. Gawa a Sudan ana faɗan nan, wallahi sai ga mutum ya kumbura ya fashe, kudaje kawai za ka gani. Domin jami'ar Ifriqiya al'alamiya, babbar jami'a a duniya, sai da ta zama dandali ne na faɗa da yaƙi da soke bama bamai. Jami'ar Ifriqiya a yanzu haka, jami'ar Ifriqiya billahi African University, wallahi har da makabarta aka yi a cikinta ta dole saboda kakkashe mayaka da aka kakkashe. Sojoji 'yan ta'adda suka kame jami'ar gaba ɗaya, suka ƙona labirari, suka ƙone kwamfutoci, suka ƙone takardu, suka ƙone Ministry of Education, suka ƙone bankuna, aka saci kuɗi. Manya-manyan masu kuɗin Sudan sun yi gudun hijira, wasu sun koma Misira, wasu sun koma kaza, wasu sun koma kaza, suna can suna neman taimako yadda za su yi. Babban mai kuɗi attajiri, kadarar da zai sayar ma wa zai sayi ta? Wannan Sudan ce duka duka awa 1, awa 2, awa 3 ka isa Sudan. Duba Libya, garin Gaddafi. Kun manta da Libya? Ku duba faɗan da aka yi a Libya, zubar da jini da aka yi a Libya. Har yau Libya bata farfaɗo ba. Har yau a Libya a ɓangaren ƙasar an raba ta, an lalata ta. Garin masu Ƙur'ani, Chadi su amfana da Maiduguri, Kamaru su amfana da Maiduguri, Mali su amfana da Maiduguri. 'Yan kasuwan Maiduguri suke shigowa Kano suna ɗiban kaya, tireloli bila ɗarurruka ne, tireloli dubbai ne a wata suke shiga Maiduguri suke kai kaya. Lalacewar Maiduguri da tsaron Maiduguri ya dawo ya illata kasuwancin Kano. Saboda duk ɗan Chadi a Maiduguri yake sayan kaya, ɗan Kamaru a Maiduguri yake sayan kaya, ɗan kaza a Maiduguri yake sayan kaya. Ina zaman lafiyan? Ba sai an bar ku kun zauna lafiya ba ma za ku buɗe shaguna. Kasuwa sau nawa tana gobara ana ƙone ta? Nawa ake tada bom? Duk wanda za a kashe a Maiduguri ba za a kashe mai sallah ne. Ya shafe ta, ya shafi Yobe, ya shafi Neja, ya shafi kaza, ya shafi kaza, ya shafi kaza. Saura nan Kano. Kano fa ita ce yanzu ma'awa, a nan cikin Kano muke. Kano fa ita ce matattaran zaman lafiya a arewa. Ba mu ka ba kanmu ba, Allah ne ba mu. Kano ita ce matattaran zaman lafiya a arewa. Da gwamnati, da maƙiyi, da masoyi ya san ana zaman lafiya a arewa, a Kano. Amma ku duba yadda suka samu rikici a Kano yanzu. Tun daga rikicin sarki biyu. Ku kula. Dole mu gaya mutane gaskiya. Sarki guda biyu a babban gari irin na Kano, gari mai manyan malamai, gari mai manyan 'yan boko, gari mai manyan sojoji, gari mai manyan 'yan siyasa, gari mai manyan sarakuna, gari mai kaza. Yau sarki guda biyu a Kano. Kuma ba wanda ya isa ya gyara, an zuba ido an yi shiru. Ana jiran wai me zai faru. Ba a sani ba har abada haka za a rayu ko za a yi sulhu, ba za a yi sulhu ba. Wata manufa ce ta ƙoƙarin wargaza garin, amma mutanen ba su farga ba. Abin tausayi ɗan uwana bai gane ba. Yana da impact, yana da illa a siyasar ku. Ku ba ku gane ba, ba kuna da ƙarfin ƙuri'a ba. Kano ba kuna gadara kuna da ƙuri'a ba, ba kuna determining siyasar Najeriya ba. Ba za ku ce in ba a yi mana kaza ba a Kano ba za a samu ƙuri'ar mu ba. To yanzu ƙuri'ar taku an raba ta biyu, ko kuna so ko ba ku so. Da yan can da yan can shine Frederick ta su divide and rule, divide them and rule them. In ka fasa su, ka yaga su, to sai ka iya shugabantar su. Wannan ya faɗa da wannan, wannan ya yaƙi da wannan, ba wannan kaɗai ba. Ku duba rikicin da aka turo mana a Kano na kashe-kashen mutane akan waya. Sun kasa kawo mana Boko Haram, sun kasa kawo mana bandit. Allah bai ba su dama ba. Albarkacin karatun Qur'ani da hudubobin Juma'a da addu'o'i da ake na roƙon Allah a wannan jiha mai albarka, Allah bai ba su nasara suka watsa mu ba, ba su hana mu zuwa kasuwa ba. Ku duba yadda aka tayar mana da bom, mutum 100 nawa aka kashe a masallacin sarki. An biya su diya? Ku duba yadda yau a titunan Kano a garurruka za a zo ana ta kashe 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 mutane akan waya. To ba wannan ba, faɗan daba. An dawo da faɗan daba. Anytime yanzu a shekarar nan zaka ji ana faɗan daba a Kano. A kar ka je unguwa kaza. Hatta kai ga yanzu mutum yana tsoro fa ya shiga unguwa kaza sai yayi waya. Faɗan daba. Haka kurin yaran unguwa za su ɗauki makami su fara yi. Kuma yau a fili a Kano da ido na na gani ko satin nan da ya wuce wani wuri na zo wuce kawai na ga da mai makamai ana ta abin nan, nace wai lalacewar mu a Kano ta kai haka? Da ƙyar na lallaba da salatin Annabi da istighfari na samu na lallaba na daga gilas ina na wuce. Wannan yaran ba wani sojan da ya isa ya hana su ko ɗan sanda. Kun yi kuskure kun bar makamai sun shiga hannun mutane. Yaran ta kai gaba sa tsoron su da makami. Kai abun bakin ciki, wani jami'in tsaro na ɗan sanda yake gaya mai, ya ce ai a nan Kano yanzu an samu wani wuri ma da ake faɗan daba ma an fara fidda bindiga. An ji an yi harbin bindiga a faɗan daba. Kaji ko? Kaji ko? Wannan a iya Kano kawai. Ban yi maka magana akan lalata kasuwancin da aka yi na Kano ba. Da gangan aka kafa mana mutanen banza. Duk waɗan kasuwan da ya zo ya sai kasu ya yi loda mota ya fita da kaya, yana fita daga Kano za a kama shi. Ya siya fa a Sabon Gari, ya siya fa a Singa, ya siya a kaza, ya siya a Ƙofar Ruwa, ya siya a kaza. Amma wallahi jami'ai za su tsare shi har sai da 'yan kasuwa suka ji tsoron su haƙura da zuwa Kanan nan kawai. Wannan internally kashe kasuwanci ne. Tunda ba a hana, ba a isa a hana yin zaman lafiya a zo ba. Ɗan kasuwa zai zo da miliyan 1000 a Kano. Wallahi ɗan kasuwa ɗaya a shagonsa a Kano, a ɗaya daga cikin kasuwan nan yana iya naira miliyan 200, 300, 400, wani yana biliyan 1 per day a rana ɗaya. Me ya ja wannan zaman lafiya? To amma aka yi ta ƙwace kayan mutane.
An yi lokacin da a Kano aka yi ta bin sto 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 na 'yan kasuwanmu. Mutum ya biya dutin kaya, ya yi kaza, a zo kuma a ƙwace kayansa, ya je ita tafka shari'a, in yana da ƙarfi ya ƙwace, an bai da shi. Duk an yi wannan, ana kan yi. Me wannan? Kashe kasuwancin garin ne, a kashe kasuwa. Duk garin da aka kashe mata kasuwa ba ku da wani kwarjini. Ga su kasuwar yanzu ba a cinikin, baƙi ba sa iya zuwa saboda tsoro. To ka san illar wannan faɗan daban? Duk wanda zai taho daga Kaduna ko taho daga Maiduguri ko zai taho daga gari kaza, in ya ji Kano ana faɗan daba, kuma mafi illa sai ka ji an ce a tsakiyar gari, ko a masallacin sarki, ko a ƙofar fada, ko a ƙofar mata, ko a kaza, zuciyar garin a nan ake faɗan. Inda yau a can wani guri ne daban ake yi, to da ɗan dama dama. Duk wanda ya ji labari aka gaya mai ana faɗan daba ko ana faɗan kaza a Kano, bai zai shigo ba. To kun ga an kashe jihar. Ina son gwamnati ta faɗaka, ta gane wannan yana cikin larurar rayuwa, a magance wannan fitintinu don a zaunar da Kano lafiya. To ba wannan ba, sai kuma suka shigo mana da rikici na addini. Kuna ganin ɗanin tarkon da ake ta mana ko? Abin da bai kai ya kawo ba. Muna cikin bala'i, muna cikin masifa a ƙasa. An zo an haɗa mu yanzu muna ta faɗa akan a'a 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 a'a, annabi da an haife shi da kwalli, a'a annabi ba a haife shi da kwalli ba, a'a an haifi annabi da kaciya, a'a ba a haifi annabi da kaciya ba. Ka duba akan wannan abun fa ake ta faɗa, ake ta da'awar zubar da jini. Mutum babba da mutuncinsa da kimarsa da darajarsa, maimakon ya yayyafa wa abu ruwa ya ce jama'a kwantar da hankali, ya yi bayani, ya daina nuna ɓangaranci da ƙungiyanci, sai ga yana ta faɗan abin da zai tada hankali. Lalle gwamnati ce kaza. To gwamnatin me za ta iya yi in ba ta samar da zaman lafiya ba? Kuma akan abin da babu shi, simple abu. To bari ku ji tashin hankali. Allah kiyaye. A wannan satin kowannen ku ya gani a majalisa a Abuja a Najeriya, ɗaya daga cikin sanatocinmu, ɗan uwa Kawu Sumaila daga Kano, mai wakiltar wani ɓangare a jihar Kano, ya tashi ya gabatar da takarda tare da goyon bayan mutum 20 a cikin waɗanda suka yi group ɗin, amma shi ya presenting wannan takarda, shi Kawu Sumaila a majalisa, kowa ya gani. Menene abin da ke ciki? Kamar yadda ya faɗa, kamar yadda yake yawo, cewa majalisu guda biyu na ƙasar Amerika suna nan sun shirya tsaf, za su sanya takunkumi a wasu jihohi guda 12 a Najeriya, jihohin da suke jihohin shari'a ne. Ya faɗa, ya ce jihohin da su majalisun suka ce jihohin da suke ganin zagin annabi laifi ne, ko zagin Allah laifi ne, ko kuma zagin ƙur'ani laifi ne, waɗannan jihohi da suke da wannan aƙidar cewa ba a yadda a zagi Allah ba, an zagi Allah za a yi faɗa, ko an zagi annabi za a yi faɗa, ko an zagi ƙur'ani za a yi faɗa. Da wannan nassin ya faɗa, ko yau ko gobe ku je ku duba abin da ya faɗa. Ina hikayar abin da ya faɗa ne bidabt. Jihohi guda 12 za a sanya takunkumi mai tsanani akan shugabannin jihohin da gwamnatocin jihohin. Sannan suka ƙara da cewa da ita Najeriya karab kacab kanta duka ta hana Kiristanci shaƙatawa, ana kashe 'yan addinin Kirista, ana ƙwace dukiyoyinsu, ana zubar da jininsu. Kirista bai da 'yanci, bai da sakat a wannan ƙasa. Don haka za a ɗau mataki akan wannan ƙasa da kuma waɗannan jihohi. Kamar yadda ya faɗa, ya ce an yi shirin ƙare dangi na dukiyoyin Kiristoci da kuma addininsu da sauransu. Ya tashi ya ce da shi da wasu wakilai su 20 suka gabatar wa gwamnati cewa a yi watsi da wannan da'awa da wannan bayani da aka kai wa majalisu guda biyu na ƙasar Amerika, cewa wannan maganar ba haka ba ne, ƙarya ne. Ya ce yana da takarda ya ɗaga ta, ya ce yana da wurare 50 inda a Najeriya aka ta kashe musulmi tsakanin ƙona masallatansu da ƙona kasuwanninsu da kashe su. Yana da wurare 50 duk musulmi aka yi wa. Ya ce yana da wurare guda 10 Da jami'an tsaro na Najeriya mistakenly, a kuskurance da sunan kuskure, suka jefa bom suka kakkashe mutane da neman ƙoƙarin samar da zaman lafiya, amma kuskuren bom ɗin nasu akan musulmi ya tsaya. An kashe 'yan maulidi suna dawowa a hanya, wasu 'yan kasuwa za su tafi Jos an kashe su, wasu sun je ɗaurin aure an zan ta irga muku wannan bila adadi. Yanzu abin da ake ciki kenan. To ni me yasa ne wannan huɗubar? Sai na ce ya kamata mu farka daga baccin da muke. Ku duba lokacin da ake cikin wannan yanayin, sai aka ɗauki hankalin Najeriya da musulmin Najeriya gaba ɗaya aka samu faɗa akan maganar kwalli da maganar kaciya. Kawai an ce a'a, an haifi manzon Allah da kwalli ko ba a haife shi ba, ai an haifi annabi da kaciya ko ba, shikenan. Kai ka ce an haife shi, shikenan je ka ta faɗa. Kai ka ce ba haife shi ba, shikenan je ka faɗa. Me na faɗa? Me na zubar da jini? Me na cewa kaza? To sai aka shagaltar da mu da wannan. Kuma Kano zuciya ce a Najeriya. Kano ita ce jiha ɗaya yau a Najeriya, a cikin jihohin Najeriya, wanda tafi ko ina zaman lafiya. Kano fa ita ce yanzu ƙarfe 3 zaka iya buga mota ka zagaya daga nan gadan kai ka je Brigade ka dawo, wallahi ba abin da zai same ka insha Allah. Kano ita ce duk wanda yi tafiya baya jin tsoro ya shigo ƙarfe 3 ƙarfe 2 dare. Kano ita ce duk inda zaka buga ka je, in banda faɗan daba da aka sa mana da faɗan kaza kaza, Allah ya kuɓutar da mu. Ku duba ɗaukan hankali. Da haka malaman addini da hukumomi, mu tari babban rikici da yake kanmu. Wannan abun makirci ne, amma fasatalamuna, da sannu za ku sani. Ma aqulu lakum, abin da nake gaya muku. Shirin da ake yi wa wannan jihar ba zai faɗu a wannan mumbarin ba. Bala'in da ake nema a kulla mana na tashin hankali a wannan jiha mai albarka ta Kano, wallahi ba zai faru ba. Na ba ku misalin Najeriya in general, na ba ku misalin Arewa specifically, to kuma na daɗa muku misali akan Kano, musamman Kano, musamman Kano. Kar ku manta an yi ta faɗace-faɗace, ku Allah ya kuɓutar da ku 'yan Kano. An yi ta satar mutane, ku ba kuke da kuɗin da za a sata ma. 'Yan Kano ku ne kuke da masu kuɗin da za a sace, amma Allah ya tsare ku sai a shiga dajin Zamfara sai a saci mutum. Allah ya tsare ku sai a shiga dajin Katsina sai a saci mutum. Allah ya tsare ku sai a shiga Maiduguri a zubar da jini. Allah ya tsare ku. Duba ɗan adam a Kano. Ku ne kuke da ciku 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 unguwannin ku a caccakuɗe. Duka fa'awakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibat. Yanzu mutumin da yake Kano bai kamata ya gode wa Allah akan ni'imar da Ubangiji ya masa ba, sai ya tsaya yana ɓata lokaci zai shiga rikicin addini. Kana jin in ka bari rikicin addini ya balle, kana da ƙarfin da zaka iya hanawa? Kowa fa zai je yaƙin nan ne da aƙidarsa. To wannan bai isa ba. Kun ga har a waje ma ana neman mu, har a waje ana neman mu. Me ya dame su da Najeriya? Zaman lafiyar Najeriya. Duk da halin da muke ciki da baƙin cikin da muke ciki fa. So ina kira ga shugabanni, ku nutsu. 'Yan siyasa, ku nutsu. Malaman addini masu da'awa na kowane ɓangare, ku nutsu. Ba wanda za a hana shi addininsa, ba wanda za a hana shi da'awarsa, amma kuma ba wanda za a bari ya tada fitina. Ba wanda ya isa ya zo ya tayar mana da fitina mu ƙyale shi, kowaye shi. Ya hana mu sallah a masallatanmu, ya hana mu zuwa kasuwanninmu, ya hana mu mu'amala, ya sa mu cikin tsoro, a sa a zo ana yawo da fitina. Wallahi jiya wani daga cikin DPOs na 'yan sanda yake nuna mun a waya, ce malam kaga a ɗaya daga cikin unguwannin Kano, ya nuna mun bindigogi bila adadin, ya ce ga sanan nan muka kama su, mun kai su headquarter. Ya ce ina da wannan ba za su irgu ba, bindigogi bindigogi an shigo da su, an shigo da su. Ba ku san wutar da ake hura wannan jiha mai albarka ba. Don haka ina kiran ku da babban baki da wasali tun daga federal government, don Allah ku tsare mana zaman lafiyan wannan jiha. Don Allah kada ku bari Kano ta wargaje. Don Allah kada ku bari a tashi a samu tashin hankali. Sauran ƙarin bayani na ƙaryata wannan magana da aka kai wa ƙasar Amerika, don ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce. Za mu yi bayani a kafafen yaɗa labaranmu da wuraren da muke isar da saƙonanmu. Za mu ba wa duniya bayanin wuraren da aka cuce mu, aka zalunce mu, a ga waye fi cancanta a kafa wa ainihin takunkumi. In aka kafa mana wannan abun, wallahi mutanen nan da gaske suke. Abin da aka faɗe shi Amerika kana tsammanin wasa ne? Wallahi da gaske suke. Ba wanda zai shiga bala'i irin ni kai. Muna ji muna ganin jihohin namu sai gagara. Kuma ka duba aka ce jihohi 14, 12 na arewa shari'a state. Muna ta bacci, Muna ta fada akan wani abu, ba mu ma san me ake yi ba. 'Yan siyasa mu sun shagaltu da wasu abubuwa daban. Mu yi addu'a wa jami'an tsaron mu, Allah ya taimake su, ya ba su ikon samar da zaman lafiyan daidai gwargwado. Mu yi haƙuri da laifuffukan su, mu yi haƙuri da kurakuran su. Mu ma muna da namu laifin, su ma suna da nasu laifin. Ɗan sanda DPO za a ba shi division a ce ya je kula da gurin, ba kuɗi. Ɗan sanda zai yi wata 3 ko wata 6 a turo mai 60,000 a ce gashi ka kula da division ɗinka. DPO ya za a yi ba zai nemi kuɗi a wajen wani ba? Bai da uniform mai kyau, bai da takalmi mai kyau, bai da tsaro. Soja in ya gama bai da retirement, kuɗinsa, benefit ɗinsa, sai a ce yana Kano fa, sai a ce ai ya zaga daga Abuja ya tafi Jos, sai bayan shekara 2 zai fito. Ba a ba su benefit ɗinsu jami'an tsaron nan, wallahi ba sa samu. Gwamnati ce ta kashe kuɗi akan tsaro, amma kuɗin tsaron baya shigowa hannun jami'an tsaron. Motar ɗan sanda ba ido, ɗan sanda ba bindigar kirki ta zamani, motar soja ba idon kirki, gidan soja talauci, kaza kaza, an rasa suwa suke cinye kuɗin. Don haka wannan ƙasa tamu, mu haɗu, mu haɗa kai, mu zauna lafiya, mu nemi kwanciyar hankali, mu yi addini. Ni dai ina gaya muku, wallahi mu masu da'awa, mu masu addinin, ba za mu iya yin da'awar ba in babu zaman lafiya. Amma dai shawara ce na bayar da abin da na fahimta, kuma ina fatan a ci gaba da bayani. Kuma wannan da'awa da aka yada cewa ai an hana Kirista sakat a Najeriya, ai ana kashe Kirista a Najeriya, ai ana zubar da jinin Kirista a Najeriya, wallahi ƙarya ce, wallahi ƙarya ne. Ko daga nan Kano za mu iya buga misali. Da haka ku fito ku yi bayani. In kuka yi shiru sa binne ku, su je su ɗora muku bala'in da ba za ku iya cirewa kanku ba. Ku fito ku yi bayani, ɗan social media ku yi bayani, malaman addini ku yi bayani, 'yan siyasa ku yi bayani. Allah ya albarka waɗannan sanatoci mutum 20, Allah ya musu albarka, kun sauke nauyin ku kuma kun gaya wa duniya. Wannan su ne sanatocin da muke so su wakilce mu, ba wanda za su suna rikici akan raba kuɗi ba, ba wanda za su suna rikici akan wani benefit ba. A'a, in abu ya shafi jiharka, ya shafi ƙasarka, ya shafi al'ummarka, ka tashi kai turanci, kai bayani cewa ga yadda abu yake a gaban duniya, kowa ya gani. Ba abin da zai same ka sai ɗaukaka. Allah ya samu gama lafiya. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.